Stand up.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. A IB Talk Show kenan, inda yau za mu gabatar da tattaunawa musamman akan irin abin da za mu ce ongoing trend kenan da yake tsakanin amarya da uwar gida, wanda muna gani a kusan mafi yawancin social media handles, mutane da dama kwana biyu ɗin nan na ta magana a kai. Akwai yau muna tare da abokiyar aiki na Malama Rukayya.
Rukayya.
To, Malama Rukayya, kafin dai mu je ma kai tsaye, na san ke ma a wayanki kin ɗan bibiyi waɗannan abubuwa, musamman ma yadda ake ta hautsinawa tsakanin uwar gida da amarya, Magoya bayan uwar gida da amarya misali a social media, inda ma har wani mawaƙi ya saka gasa a kwanaki baya-bayan nan.
Gida da amarya.
Kamar idan yanzu muka ɗauki misali issue ƙarin auren nan ma kam yawanci, tunda ke mace ce, alhamdulillah, ban san daga wani ɓangare kika fito ba, amaryar ce ko uwar gidan ne kike tare da ita tukunna ma?
To dai ni kan dai ina dainawa dai zan iya cewa based on, zan iya cewa uwar gida gaskiya. Sabida kaga ita ce da gida. Ita ta bada, zan iya cewa ita ne mai yanda za ta tsara gidanta. Kuma koma me in ke amarya za ki zo ke sai dai ki bi yanda ta tsara nata gida. Ko ba ka bai amarya dole ta ba da uwar gida respect ɗin nan. Tunda a nan ta same ta. Kaga ko ita ce dama da capacity ta.
Ah, to uwar gida ke da capacity kenan.
Ita ce mai capacity, ita ce da dai na mata kan lyrics ɗin dai, amma dai ita ce dai
Amma misali kin san abubuwan da ya fi faruwa a ƙasar Hausa yanzu, za ki ga lokuta zuwa daban-daban, za ki ga shi kansa ƙarin auren ma misali wasu hannunsu bai cuɗi bayansu ba suke ƙoƙarin su ƙara aure, sai ki gan an yi auren ake ta samun waɗannan matsaltsalu misali. Wasu kuma matan ke da buƙatar a ƙara musu auren, misali uwar gida da kanta ta buƙaci a yi mata kishiya, duk da ma bai fiye faruwa ba. Wani lokaci yana ɗan faruwa kaɗan kaɗan, amma dai na san yanzu kamar ke yanzu alal misali yanzu aka ce za a ƙara miki kishiya a matsayin ki ta uwar gida, ke kina ga zaki aminta?
Gaskiya ban da matsala. Har ga Allah.
Ban gane Like irin baki da damuwa a ƙara?
Ba wai fa ba ni da kishi ba fa. Akwai shi. Amma dai ban da matsalan cewa wai dan zaka ƙaro wata ta zo in tada hankali na, gaskiya ban da shi.
To me yasa?
Mata muna da yawa har ga Allah.
Like irin numban ku yayi yawa.
Population ɗin mata yana nan, ana nan out of, zaka iya cewa yau in ka je asibiti ka ga aihuwa ma zaka ga a kashin yawa out of 100 zaka iya samun an haifi mata 80 da ko 90 da kafin ka ga maza.
Ratio ɗin kusan kullum.
To kaga ko population ɗin mata yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Kaga ko in ka ce wai miji ba zai aure kishiya ba, ba zai maka kishiya ba, ko ka san ma ƙarya kai wa kanka kawai.
So ke kina ganin ba
I'm in support of it. Gaskiya bani da ja akan wannan al'amarin.
A ƙara saboda a rage wannan adadin namba ɗin da sauransu.
A ƙara muna da ƙanne, mu ga mu muna zaune ga ƙannen mu, ga yayun mu wanda ba su yi ba, akwai har aunties ma wanda ba su samu ma sun yi aure
Kin san masu kallo fa za su yi tunanin anya wani abun da kike faɗa da gaske kike faɗa a zuciyanki. Saboda yawanci, no, kin gane, yawanci wasu za su ci a ransu, ah, to yaya mace, saboda ba ni yanzu kin gani nan misali, ni yanzu na san tana kallo na misali.
Sosai ma.
So ni ba zan iya ba, to be honest, ko ta ce a ƙara ma na san kawai ta mun wani magana ne.
Mu ka ba za mu ce ka ƙara ba. Don kar a hana ka abincin dare.
So like zan iya cewa kamar ke ce mace karan farko a ƙasan Hausa ko a arewacin Najeriya da ta fito kai tsaye ta ce tana goyon bayan a irin wannan abubuwan, kuma a fara da ita. Yanzu Eh, to amma kusan dai a social media kwanan nan za mu iya cewa mu yanzu ke muka sani kin yarda da cewa ai miki.
Ba dai macen farko ba gaskiya. A social media za ka ga trending ɗin mata da yawa suna roƙon a fito a aure su, ba fa wai roƙo suke ba har ga Allah. Ba wai kuma suna ƙasƙantar da kansu don maza su, ya zan ce, yawwa, su zo su aure su ko suna tallan kansu, yawwa.
Su zo su aure su ɗin ba, su ji tausayin su misali.
To har ga Allah mata dai suna nan da yawa wanda suke da hakan a rai, amma wasu ba za su iya fitowa su faɗa ba. To ni kan dai na faɗa. I'm in support of kishiya, ko nawa za ka yi ba a kaina za ta zauna ba har ga Allah. Kai da ka yi auren kai za ka yi sponsoring ɗin komanta.
Wasu fa wasu no, Rukayya, wasu za su ji cewa misali idan mata za su auri mai arziki misali, let me be specific, ku yi haƙuri, amma in mutum misali mai arziki ne da sauransu, mata ba sa tsoron kishi. Kin gane?
Miji na da kuɗi kenan.
Saboda in miji na da kuɗi alal misali, kin gane, ba sa tsoro saboda yawanci abin da suke eyeing Ku yi haƙuri, ba wai ina nufin cewa haka decision abun haka abun yake ba.
Sosai ma. Seriously.
But amma yawanci yana daga cikin definitions ɗin mutane, za a ce a ai in yana da kuɗi ba matsala, zan iya managing da shi na aure shi ko da yana da mata kaza. Akwai ke irin Ke irin wannan, yes, ko da ma ba abin nan bane ba.
Ko da yana da muni ma.
Ke kina ga irin wannan dalilan ne yasa ko dai kawai saboda wannan yawa da kika faɗa a baya ɗin ne?
A'a, Gaskiya ba irin wannan dalilan bane gaskiya. Daidai still dai ko mata kai ko kishiyar ce ma, ita amarya kenan ko? Tana da kishi. Kishin da za ta yi ita shine mene? Da ita ta fara zuwa, ita ne fa uwar gidan nan. Kaga cewa ita ma fa ba lallai ta bada chance ɗin a yo wata ba. Ko ba haka ba, kamar inda ita ma aka yo ta a matsayin amarya. To tunda har kika samu opportunity ma da kika samu mijin da zai auro ki a matsayin ta biyu, ni a gani na is like a privilege wa mata. Ke sai ki use wannan privilege ɗin da Allah ya baki, kika zo a ta biyu, sai ki respecting ɗin matan da kika samu a gida, ki bashi shi ma respect ɗinsa, ki dai abin da ya kamata. In Allah ya haɗa ku gida ɗaya kenan fa. Amma kuma kaga an ce wani sa'in wai ƙazantar da baka gani ba tsafta ce.
Tsafta ne.
Yawwa. To in gidanki daban ne, wurinta daban, wannan kan ma ba ma ki da damuwa ma da ita. Sai dai in ko ita mai masifa ce ko me zan ce. Ka san akwai 'yan neman magana wanda duk inda kishiyarta take ko a bangon duniya take sai ta nemo ta.
Tana da Yanzu a kwanan nan akwai wani faifan bidiyo da ya ta yawo a social media na wani matashi, Salim Goje, wanda yake da mata guda biyu kuma dukkaninsu matasa ne. Da matan da shi dukkaninsu dai shekarunsu kaɗan ne.
Duk matasa ne, Haka ne.
Kaman abun ya yi, ko ni abun ya ban sha'awa, kawai dai da ba zan iya yi bane, amma dai abun ya ban sha'awa. So misali irin wayannan mazajen, kin ga za a iya cewa ready made ne. Kuma ko da maza mata sun zo su ba za a iya samun wayannan matsalolin ba da yawa da ake ta guduwa ma.
Ka ga wayannan ɗin ma da suke tare da shi, wala kowa ta ciki na ciki ne kawai.
Amma in kin gansu a hoton kaman ba matsala.
To ya za a ce it's like a public thing ne.
Yes, you have to deny the problem.
You have to Like ka fito kawai dai ai everything is perfect. Tunda an ce aure dama rufin asiri ne. Ko ba ka ba?
To masu kallon mu, muna tattauna da Rukayya, kuma mun ɗauko wani tattaunawa mai matuƙar fa'ida. Za mu dawo, a dakace mu.
Stand up.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
To Rukayya, tunda muna tattauna akan wannan batu da ya shafi uwar gida da amarya mai capacity.
Amarya.
Duk da ke yanzu na yarda uwar gida ce mai capacity.
Sosai ma.
Yan na'am. Akwai wani abu still da zaki ga yana ɗan faruwa a gidaje lokaci zuwa lokaci. Kun yi aure da budurwanka ko matanka, later kun ɗan fara lokacin ba ku da komai, later rayuwa ya canja. Kin gane ai? Sai aka yi aure, bayan kun yi aure kuka ɗan ƙara girma, aka ɗan yi arziki, sai ka ji ka buƙaci ka ƙara mata. Za ki ga wani lokacin mata sun fara, "Ai dama can lokacin da na aure ka baka da ko sisi, saboda ka yi arziki yanzu kaza da kaza da kaza." Irin wani abu wani lokacin kaman
Eh to, gaskiya ne kam. Mata kan suna da wannan issues ɗin gaskiya. Amma kuma still ma mazan ma ai kuna da shi.
Ah, to.
Za ka ga mutum ya samu, zan iya cewa misali 50,000. Yana samun 50,000 mara ƙarfi fa kenan.
Eh, irin haka,
Sai ya ce wai shi zai ƙara aure. To me yasa ake haka?
Da 50,000. Tashi hankali. Eh, ko ni bana goyon ba, kin san da ke ni na faɗa tun a farko. Na ce miki ni matsoraci ne, ni mata ɗaya ne, ni uwar gida ce kawai mai capacity.
Ke matsoraci.
Eh, ni matsoraci ne. Kin gane? But amma na sani ƙarin aure wani lokacin gaskiya akwai matakan da Yes.
Maza suna yin shi ba a tsari ba gaskiya ko? Yawwa.
Na yarda da wannan tunanin.
To gaskiya dai zan iya cewa mazan, seriously, maza wani sa'in su suke ba da, me zan ce, problem since from the beginning, tun daga farko.
Kaman yaya?
Idan ka tashi neman mata, kafin ka aure ta sai ka ce mata, "Ai ke kaɗai nake so, ke kaɗai zan zauna da kaza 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 dai," irin boosting ɗinta nan kawai dai duk a soyayya ne.
Ɗan dai na ɗan soyayya dai, eh.
Ba a hana hakan ba, amma kar ka ba wa mace irin, kar ka mata wannan ƙaryan. Dan kai ma baka san me zaka samu anjima ba.
Wai ko jan hankalinta ne na soyayya, kin san ku dole sai akwai ɗan wannan ƙarerayin wani lokacin ai.
To me yasa za ku yi haka? Me yasa za ka fara da haka?
A'a. To kawai shikenan ka faɗa mata gaskiya. Matsala an ce an faɗa muku gaskiya ba kwa ji ne. Ba wasu lokutan ba kwa soyayya
To ai In dai ka gaya wa mace gaskiya, in dai bata yarda da kai ba, to dama ma ainihi ba taka bace. Kawai go to the next person. Akwai wata a waje can da kawai gaskiyan take jira. To kaga ko zan iya cewa hakan dai ba laifin mu mata bane gaskiya. Ku maza ya kamata ku ba da, ku dinga sanin be a man of your word kawai.
Maza
Kar ka bar mace ta samu strength ɗin da za ta ce maka in ba kaza ba kaza bane, sai ita abin da ta faɗa kawai. Ba kuma zan iya cewa kar ka ba wa mace Daman ɗan yin wani abu kaɗan tankwara kaɗan ce mata, to shikenan, duk abin da ka ce haka yayi. Ko ba haka ba? Amma dai akwai limit, ya zama da limit. Kuma kanku mazan ku zama da limit.
Limit kamar yaya?
Idan kuka tashi, za mu iya cewa in ka tashi yin mata, maybe kun taso tun tale-tale da ita, to in ka tashi ka tabbata ka kyautata mata. Kuma ko da za ka yi kishiyan nan, ka nuna wa wannan matan da za ka auro cewa uwar gidanka ita ce backbone ɗinka.
Ita ce brain.
Ita ce support ɗinka. Without her you won't even be there ka samu ita wannan.
To ai daga nan kuma ka rusa wancan lissafi. Ai shine matsalar da ake samu.
Za ka rusa wannan lissafi?
Na ita amarya mana za ta ji a ranta.
To dama dai ba son ka take ba, abin hannunka take nema. Although dai akwai soyayya akan haka fa. Akwai abin hannu, amma akwai true love. In kuma true love ka yi sa'a, masha Allah, in kuma abin hannu ne, za ta iya haƙuri ta ci gaba da zama da kai. Matan kala-kala ne. It depends akan wanda ka samu.
To, ni da ke ina ɓangare daban, na ɓangaren iya uwar gida zalla, ƙwaya ɗaya kawai ba ƙari, ke kuma na yi kina tare da wancan ɓangaren. Duk da cewa na san maza muna da kurakurai wani lokaci wurin ƙarin aure, saboda za ki ga hannun mutum bai cuɗi bayan shi ba ya ce zai ƙara aure.
Sosai.
Yana daga cikin abun da yake haddasa mafi yawancin rikice-rikicen aure a kusan arewacin Najeriya ma misali. Za ki ga ana yawan samun kashe-kashen aure saboda irin waɗannan matsaloli da sauransu.
Irin issue ba.
Gaskiya ne. Na yarda cewa wannan matsala ce. To amma misali a kalma ɗaya ko biyu misali, tunda kamar lokaci ya fara hararen mu. Misali, kamar me kike ganin ya kamata a ce magidanta suna yi don a magance matsala irin kamar ta samun damuwa tsakanin uwar gida da amarya misali bayan an yi aure?
Eh to, miji ya kamata ya bada, ya ajiye su, ya gaya wa kowa matsayinsa. Eh kenan. Ya kuma zama yana da rules a gidansa wanda dole sai an bi, in kuma ba za ki bi ba, to kin san ba za ki samu farin cikin mijinki ba. Idan kuma kina neman aljannan ki, dole ki bi mijinki sau da ƙafa.
Mijinki.
To wannan dai shine zan iya cewa namiji ya dai tsaya tsayin daka a gidansa, ya kuma zama support. Ya ba wa uwar gida respect ɗinta, ya kuma ba wa amarya ita ma nata respect ɗin. Ba wai don ta zo gida ta samu uwar gida ita ta zama boyi-boyi ba. Amarya dai ta san limit ɗinta. Uwar gida ma ta san limit ɗinsa.
Nata, na'am.
Yawwa, to shine kawai.
Yanzu misali ke yanzu in aka ce ke ce yau kin tafi a matsayin amarya ba uwar gida ba.
Amarya.
Tunda an ce yanzu uwar gida ke da capacity, sai ke kika zo a matsayin uwar gida.
Ita ce mai capacity.
Kamar wani irin yanayi zaki da ita a gidanki misali, ke ce amarya, ita ce uwar gida, yaya zaki?
Anti ce gaba, anti baya, anti sama, anti ƙasa.
Na gode. Na gode.
Amma fa in ta zubar da mutuncinta ba zan nuna maka ni ma fa ba haka ba ne. In ta kama mutuncin ta shi kenan. In kuma bata kama ba kuma, to sai in ja baki in yi shiru, ba wani anti, sunan ki ma zan kira an jima.
Na gane.
Ta.
To da fatan masu kallon mu za su yi hukunci musamman ma ga irin wannan sadaukarwa, don sadaukarwa za mu iya cewa Rukayya ta yi a ɓangaren uwar gida da amarya.
Sosai. Sosai.
A ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta IB Exclusive Talk Show, wanda za mu ci gaba da gabatar muku da shirye-shirye masu kama da wannan. A tare mu a wani mako idan Allah ya kai mu.
May I have your attention?
Stand up!
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.